Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi. Wanda har ila yau muna dai a kashi na 10. Hairana, ki fahimce ni, ya faɗa da ƙaramar murya. Wato ya zo yi mata daɗin baki ya cuce ta, to ba da ita ba, ta ce, na fahimce ka. Fahimta ta zahirin abin da kake ƙoƙarin ka yi, na amfani da yaronmu domin in ji tausayin in koma gidanka ko? Sai dai kayi rashin sa'a, an sha ni na warke, sai dai gawata ta koma gidanka amma ba ni ba. Hairana, ina son yarona, na gaji da nisan da ke tsakanina da shi, tunda kin gama shayar da shi kawai ki bani abuna. Anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Hairana ta yi murmushi mai ciwo ta ce, Aliyu, barazana kuma ka koma? Wato kana ƙoƙarin ka yi min barazana da shi in koma ta dole ko? Sai dai inda kai rashin sa'ar shine ina son barazana. Barazana ba ta tsorata Hairana. Hairana, ya kira sunanta. Ta dakatar da shi, Aliyu, barazanarka ba za ta yi amfani a wannan fagen ba. Me yasa kake da son kanka ne? Saboda na ce ba zan koma ba, shi ne kake ƙoƙarin barazanar ɗauke shi tunda na shaƙu da shi? Ka tilasta ni in koma ta dole? To yayi, ina jiran sammaci. Ya sassauta murya ya ce, kada ki fassara ni. Ya faru ne na gani bayan rabuwar aure miji ya amshi yara domin a koma gidansa a dole, ko kuma ya barka da hidimar yaran domin ka kasa riƙe su ka koma dole, kuma wannan abin zalunci ne. Allah baya son zalunci. Aliyu, barazanarka ba za ta yi aiki a kaina ba, ko da dukkanin abin da na mallaka zai ƙare a yawan kotu ba zan baka Little ba. Ya girgiza kai ya ce, Hairana, ba sai ni shari'a da ke ba. Idan a yau nake son amsar yaron na babu abin da kika isa ki yi. Mamaki yake ba ta matuƙa gaya har yana da bakin da zai mata wannan maganar ta ce, to shikenan, ci gaba da min gorin arziki. Miƙewa yana faɗin, kin san wannan ba halina ba ne, ko da yake ki je da shi kin ci arzikin Umma, na bar miki Aliyu. Daga dara ta ce, oho, to na gode. Ya ce, you are welcome. Ta bi bayansa da mugun kallo tana girgiza ƙafafu. A kullum ƙauna da shaƙuwa da ke a tsakaninta da Little Aliyu ƙara ƙaruwa suke. Ta ɗauki san duniya ta ɗaura mishi. Ana cikin haka ne dai Mahu da Mintu suka yi aure. Bayan shekaru 3, Little Aliyu yana ƙara girma, kamanninsa da Aliyu suke ƙara fitowa. Ya fara tafiya, magana a bakin satar, gata yake samu sosai a wajen Aliyu da Hairana. Babu abin da ya nema rasa. Tana tsaye a kicin tana girka abincin da ta fi so, tana murmushi tana hango yadda za ta yi sharholiya da girki. Shinkafa da kaza ta ji kayan lambu da kayan haɗi. Tana kallo a falo, Aliyu ya sallama ya shigo. Little ya ruga da gudu ya rungume kafaɗunsa yana faɗin fafa. Ya ɗauke shi yana mishi wasa suna dariya. Umma, barka da warhaka. Umma ta faɗa da fara'arta ta ce, barkan mu, saukar yaushe kuma? Aliyu ya ce, yanzu jirgin mu ya sauka. Umma ta ce, ka sha hanya gashi baka kira ka sanar ba, ballantana in maka girki. Safiya, waye ne a kicin? Safiya ta ɗago daga latsa waya ta ce, Adda Hairana. Umma ta miƙe zuwa kicin ɗin. Safiya ta ƙunshi dariya tana ayyana drama da za a kwasa domin tana da labarin abincin mutum ɗaya ne Hairana take girkawa. Kuma ta saka a ranta akan sharholiyar da girkin da za ta yi da shi. Loma ɗaya Hairana ta yi ta lamshe ido yayin da daɗin girkin yake ratsa ta har tsakiyar kanta. Wannan daɗi sai dai hannu. Ya fi ƙarfin cokali domin ya wuce a yi mishi yanga. Umma ta ce, kawo wannan ki girka wani. Hairana ta ware ido sai dai ba za ta iya gararma da Umma ba, ta ce oke. Umma ta ɗauka ta fita. Hairana ta koma ta zauna da bas tana jimami. Rashin rabo ya saka ko ɗanɗano ba ta yi sosai ba. Gashi Umma ta amsa. Daɗin abin Umma ce za ta ci ko da babu komai za ta samu lada. Ta ayyana haka ranta. Hairana tana fitowa ta tarar da Aliyu akan teburin abinci ya cire hula ya ajiye a gefe yana kwasar girki yana limshe idanu. Bata san lokacin da ta fara dariya ba. Suka juyo suna kallon ta da mamaki ganin yadda take kwasar dariya kamar wata zautatta. Dariya take kamar mahaukaciya sabon kamu. Safiya da ta san kwanan zancen ta girgiza kai kawai ta zuba idanu ta ga yadda za a kwashe wannan drama. Tun ɗazu Hairana take faɗa mata yadda za ta yi girki ta yi sharholiya. Gashi ta gama, Umma ta amsa ta ba Aliyu. Ai kuwa dole akwai baya da ƙura, musamman da ya kasance Umma ba ta falon. Hairana ta tsagaita da dariya ta ce ba za ta saba ba. Sai da ta duba kowane kusurwa na falon ta tabbata Umma ba ta kusa, sannan ta wuce dining table da confidence ta juya abincin a plate ta tura mishi sauran. Ya ware idanu yana kallon ta ya ce, mugun hali babu kyau dai.
Ta kalle shi ta watsa tana faɗin, na yi tunanin Umma na ce za ta ci, shi yasa na bata. Na rantse ba zan gama wahala ba, sannan ina ji ina gani ya zama haramiyata. Ta ja kujera ta zauna tana ci. Aliyu na zuba loma yana kaɗa kai yana santi tana mishi dariya. Little Aliyu ya ce, "Mamsi, abincin yayi daɗi." Ta ce, "Yauwa, ka ci ka ƙoshi." Ji ta Aliyu ya ce, "Hairana, wallahi abinci mai ɗanɗano duniya ne. Wannan abincin ya tashi kaina. Na karya miki hula, matar Aliyu." Sai yake tuna mata lokacin da ya dawo Najeriya, ranar da suka same shi a airport. Abin da ya ce kenan, matar Aliyu ne kawai abin da ya ƙara a maganar. Ta murmusa tana faɗin, "Ka ci abinci kai santi, wannan babu laifi. Amma ban da ɗungurungun uwar miji ta ɓarya, kada ka ƙara kirana da sunan da ba sunana ba. Hairana nake, ba wai matar Aliyu ba. Za ka iya kirana Umma Aliyu ko ka ce Maman Aliyu, duk zan amsa, amma kada ka ƙara da jan magana kana kirana matar Aliyu, domin ba ita ba ce. Wannan matar mai rabo ce, da fatan ka gane." Ya ɗan kalle ta kamar zai mayar da raddi, sai kuma ya ce, "To shikenan, Umma Aliyu." Umma ta sako, Hairana ta fara kame kame tana soshe soshe. Umma ta girgiza kai kawai. Aliyu ya ɗaga murya ya ce, "Umma, kin yi min kyauta, ta zo ta ƙwace." Umma ta girgiza kai ta ce, "Ina gaya maka lamarin Hairana sai addu'a. Allah shirye yake, Hairana." Hairana ta maraice fuska ta ce, "Wallahi Umma, girkin yayi daɗi ne sosai. Na saka rai a kan shi, ko ɗanɗano fa ban yi ba a kan shi, ina tanadi sai na zauna in more shi. Ya zo ya saka min rani." Ta ƙarasa zancen a hankali kamar mai raɗa. Umma ta ce, "Da sai ki faɗa min in girka mishi da kaina ai." Sai ta raurare ido ta ce, "Umma, ki yi haƙuri." Umma ta kaɗa kai ta ce, "Ke ce za a baiwa haƙuri? Kin yi girki na miki kyauta da shi." Ganin Umma ta ɗauki zafi, Aliyu ya ce, "Umma, a yi mana afuwa, muna mai baki haƙuri." Hairana ta harara gefen da yake. "A yi mana haƙuri lallai. A yaushe ne da kai muka zama jimla?" Ta ɗauki filet ta wuce saman bene. To Umma bata mata babu kyau a gabansa ba. Umma ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirya ku." A wannan daren Hairana bata runtsa ba, tana tunani akan makomar rayuwarta. Ta ƙi aure ne saboda har lokacin tana son Aliyu. Ba ta son Little ya tashi ya sami iyayensa ba sa tare da juna. Shi yasa bata baiwa kowa dama ba. Duk da fitowa da samari da magidanta suke da nufin aurenta. Daga abin da ta fahimta Aliyu ya nadama, amma duk da haka tana son ta ƙara tabbatarwa abin da take tsoro Siraj ne, kuma Aliyu ya tabbatar mata da ya yi maganinsa. Da safiya ne da misalin ƙarfe 8 tana zaune a kan gado, idanunta akan majikin laptop da ke a gabanta tana kallo. Ganin bata fito ba har kowa ya gama kalaci. Umma ta haura sama domin duba ta. "Hairana, ki rabu da wannan kallon, ki fito ki karin kumallo." Ta gyaɗa kai, "Umma, Little fa?" Ta tambaya. Umma ta yi murmushi ta ce, "Ya gama rigima ya koma bacci." Hairana ta yi murmushi. Umma ta ce, "Hairana, ki shirya, an jima za mu je suna a waccan unguwar." Hairana ta ɗan yi jam sai kuma ta ce, "Umma, direba ya kai ki." Ita a dole ta zame wa maganar fitar. Umma ta yi mata da uwa ta ce, "Amsa nan." Na ce ungwana ja'ira mai gudun mutane. Ina cewa ne za mu je tare ko? Kullum kina gida baki zuwa hidimar kowa? Sai dai ki ɗauki Little ku fita shopping, parks da restaurant. A haka baki zuwa hidimar mutane, waye zai wanko ƙafa ya zo hidimar ki? Ai sai dai a miki kara a zo saboda ni, don haka yau ƙafa ta ƙafar ki. Ta ware idanu ta ce, "Umma, a ƙafa za mu je kika ce ƙafa ta ƙafar ki?" Umma ta kai mata duka ta goce tana dariya. "Yaushe na zama kakarki ne Hairana? Ki shiga hankalinki da ni. Wannan wasan kaka da jikar ba da ni zaki ba." Hairana tana ci gaba da dariya ta ce, "Sai da Little." Umma ta fita tana cewa, "Oho, ke kika sani." Hairana ta dafa kai tana son ci gaba da kallon series ɗin ya mata daɗi. Ba ta ƙaunar abin da zai tsayar mata da kallon nan. Wajen ƙarfe 1 na rana Umma ta leƙo tana faɗin, "Hairana, za ki fito ne? Ko kuma sai na shigo na watso ki waje tukunna?" Sanye take da rantsatsen leshi ɗinkin doguwar riga, ta kashe ɗaurin samfurin ture ka gatsiya da mayafi akan kafaɗa, ta yi kyau har kyau. Haɗuwa iyakar haɗuwa, gayu har gayu. Little Aliyu ya rugo ya rungume ƙafafunta yana faɗin, "Mamsi, kin yi kyau." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ya fiddo waya da Aliyu ya siya mishi, ashe bidiyo yake mata domin ya tura babansa. Ta ce, "Me za ka yi da shi ne?" Little ya wangale baki ya ce, "Abu zan tura ya gani kin yi kyau." Ta saka dariya tana girgiza kai. Ta kama hannunsa suka bi bayan Umma zuwa wajen motarta. Babbar duka cikinsu wacce bata taɓa hawa ba suka hau suka kama hanya. Tana tuƙi da taka tsantsan tun kafin Umma ta fara mita za ta kayar da ita akan hanya. Matar maƙotansu ne ta haihu, ta yi mamaki sosai jin godiya da mutane suke mata akan hidima wanda bata san lokacin da Umma ta yi ba. Abin da kawai ta sani shine Umma tana tambayar ta kuɗaɗe lokaci zuwa lokaci. Bata taɓa tunanin inda suke zuwa ba kenan. Dama maganar gidan marayu tare suke zuwa.
Shi yasa aka ce dukkanin wanda ya samu uwa ta gari ya dace, domin ita ce za ta saita shi zuwa hanya mai kyau, ta koya mishi taimakonta, tausayinta da jin kanta. Ba hujja ba ne ba aka ce baka son kuɗin yaro, idan ya baka ka amsa kai godiya da saka albarka. Ka tambaye shi idan kana da buƙata, ka faɗa mishi damuwarka, da haka ne zaka koya mishi tausayinka, da haka ne zaka koya mishi taimakonka. Hayaniyar gidan ya dame ta, ta fito mota ta baro Little Aliyu tare da Umma. Ta buɗe ɓangaren direba ta shiga, ta zuro da ƙafafuwanta tana sauraron cold music tana kaɗa kai. Ɗauwa da za ta yi ta hango shi yana tafowa, ya ƙara kyau, ya yi ƙiba, yana tuƙa mashin. Kallo ɗaya ta mishi ta gane shi. Hisham ne ya sauka daga kan mashin ɗin ya nufo inda take. Ta lamshe idanu ta buɗe. Yadda yake taku da kallon da yake mata ya sakar mata da kasala. Da sauri ta kawar da kai tana mai sanar da kanta, kada ki haka, Aliyu kike so, kada ki tarwatsa mashi zuciya a karo na biyu. Wata zuciya ta ce idan ya nuna wata alama ki ba shi haƙuri a rabu lafiya. A daidai lokacin ta tuna yadda ya zube a ƙasa ranar da ya samu labarin ɗaurin aurenta da Aliyu, da tashin hankalin da ta shiga a lokacin da suka kai shi asibiti. Salam alaikum, ya mata sallama. Ta ɗago ta ce wa alaikum salam. Ya murmusa ya ce Hairana. Ina wuni? Ta ce mishi lafiya ƙalau. Little ya fito ya yi tsaye yana kallon su. Hairana ta miƙa mishi hannu. Ya miƙe kafaɗa yana turo baki ya nuna Hisham ya ce waye? Ta ce ka gaida shi. Ya sororo yana kallon Hisham da ke mashi murmushi sai kuma ya ce ina wuni sa? Amma waye? Hisham ya yi murmushi ya ce waye wa? Little Aliyu ya sake maimaita waccan tambayar. Kai waye ka zo kana magana wa mammana? Hairana ta girgiza kai tana dariya ganin Little da tuhumar Hisham haka. Hisham ya shafa kansa ya ce zan faɗa maka idan na zo gidanku. Da saurin Little ya ce kada ka zo gidanmu, idan ka zo sai na faɗa Abba ya zo ya fitar da kai. Hisham ya ware idanu yana dariya. Hairana ta yi mishi dubara tana faɗin a je wajen Umma. Har ya wuce ya dawo da baya ce kuma sai na faɗa wa Abu. Hairana ta ware idanu tana mamaki Little da ta yi babansa kishi haka. Little yana koma ciki ya zaro waya ya kira Aliyu. Abu, wani yana yi wa mamma magana har ya ce zai zo gidanmu. Aliyu ya zaro ido ya ce what? Yayin da ya kasa zaune ya kasa tsaye, musamman da ya fahimci Hisham ne. Ni kuma na Bilan Silab na ce maganin mai saka a kai mashi rahoto kenan. Hisham ya haye a kan mashin ɗinsa ya ce sai na zo. Duk da ta fahimci abin da yake nufi amma sai ta nuna kamar bata gane ba ta ce a gaida Umma. A gaida uwar gida, ina maka fatan alkhairi a rayuwa. Ta faɗi haka ne domin ta sauya akalar maganar tasa. Sai ya tsaya daga hawa mashin da yake ƙoƙarin yi, ya tsira mata idanu ya ce cewa ne sai na zo fa. Amma sai na ga kamar kina min kora da hali. Ta girgiza kai ta ce a'a, ba haka nake nufi ba. Ya tsare ta da idanu yana faɗin to me kike nufi? Care to explain. Ya tsare ta da tuhuma ta ce a'a, kada ka fassara ni. Ya zura hannu a aljihun don sai ce ki min bayani ko kuma in miki fassara irin wacce raina ya min, tunda na gani kora ta kike yi. Kanta ta girgiza ta ce a'a, ba haka ba ne ba fa. Ya jinjina kai ya ce to shikenan sai na zo. By the way, kin yi kyau matuƙar kyawu. Ta murmusa ta ce na gode. Umma ta fito tana riƙe da hannun Little. Hisham ya rusuna ya gaishe ta, ta amsa da kulawa. Ya buɗe mata ɓangaren mai zaman hakan ta shiga tare da Little. Hisham ya yi wa Hairana alamar sai ya zo, ta yi murmushi kawai. Tausayi ya bata ganin har lokacin da shekaru suka shuɗe amma still yana son ta. Sai da lokaci ya riga da ya ƙure, ta riga da ta yanke hukunci. Aliyu shine wanda take so. Tun kafin ta yi fakin motar ta hango Aliyu zaune a bayan mota. Ta saka dariya, hango yadda fuskarsa take a turɓune kamar wadda aka aikowa da saƙon mutuwa. Umma ta ce lafiyarki? Da sauri ta saita kanta ta ce babu komai. Ta yi fakin suka fito, ya gaida Umma da amsa da kulawa. Ya buɗe backseat ya ɗauko leda ya ba Little. Ta jingina da motar tana murmushinta mai ƙayatarwa ta ce, ya aka yi kyakkyawa na? Kaga ko yadda kai kyawu? Ya mata banza ta ce, in tafi ne? Da sauri ya ce a'a. Ta riƙe ƙugu tana fuskantarsa ta ce to shikenan. Ina sauraron ka. Waye taɓa wa matar Aliyu Aliyunta? Duk da kiran kanta da ta yi matar Aliyu ya mishi daɗi, amma kishin da yake ji bai ragu ba fa. Waye kika yi magana da shi? Ya tsare ta da tambayar neman ba'asi. Ta ɗan kalle shi ta ce waye ya faɗa maka? Kansa ya dafe yana jin kishinta yana taso mishi ya ce me haka kike amsa min tambaya da tambaya? Ki bani amsar tambaya ta kafin ki min magana. Hisham ne. Ta ba shi amsa. Ai tana sauke zancen ya fara mita inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Mutum sai shegin naci har ki yi aure ki fito amma bai haƙura ba ya biyo ki nacin banza kawai. Yana talaka abin da zai ci yana mishi wahala, me za ki ci da shi?
Yadda yake nuna kishi a kanta yana tada jijiyoyin wuya, sai ta ji kanta ya sama. Wannan mai kyawun ne yake son ta har haka? Ta rasar da kai ta ce, kai wasa da damar ka ne. Shi kuma ya gani ya ji har yanzu yana so, ban ga laifinsa ba. Kyau ya gani iyakar kyau. Haɗuwa iyakar haɗuwa, gayu har gayu. Ta ƙarasa maganar tana rolan idanu. Aliyu ya marai da shi mata yana faɗin, please kada ki saurare shi, zan baki kuɗi. Ta murtuke fuska kamar da gaske, sai kuma ta saka dariya. Tausayi yake bata, ya damu sosai saboda ya ji labarin an ganta da wani. Mai idon cin naira kuma na koma? Ya girgiza kai. To zan baki mota ta, please, ina son ki da gaske. Ta saka dariya. Sai take gani yana ƙara mata kyau idan yana nuna kishi a kanta. Gwara ta gwada kansa da kyau, nishaɗi take ji ganin wannan kyakkyawar fuska yana nuna kishi kanta fa. Ya kasa zaune ko ya kasa tsaye saboda ita. Tana tsokanar shi yana kishi tana dariya. Ta ce, mu je cikin zuba maka abinci ka ci ka sha zoɓo mai sanyi, zuciyarka ta yi sanyi. Haka nan akan kishi zaka saka kanka damuwa? Ta kai ƙarshen zancen tana dariya. Ganin nema take ta manna mishi hauka ya haɗara ya ce, Hairana. Ta murmusa ta ce, na'am Aliyu. Cewa ne mu je ka ci abinci ko kuma gardama za ka yi ne? Aliyu ya girgiza kai yana faɗin, a'a, tunda gidansa yake son ta koma gwara ma ya lallaɓa ta. Suka jera suka ranka ya ciki yana lallaɓa ta yana mata daɗin baki har da cewa, please kada ki kula shi, zan baki mota ta sabuwar sau ɗaya na hauta ko kuma in siya miki sabuwa irin ta. Ta murmusa ta ce, sai kake yi min kyawu a lokacin da kake nuna kishi a kaina, kishi yana maka kyau fa. Ta saka dariya ya murtuke fuska, wannan ba abin dariya bane ba. Ta ce, abin yana bani nishaɗi ne, kyakkyawa na. Suka samu Safiya ta gama abinci, Hairana ta zuba mishi yana ci yana roƙonta, please idan ya kira kada ki amsa. Ta ce, ban iya wulaƙanci ba. Sai kuma ta saka dariya. Ya tsaya da cin abincin ta ce, ka ci yayi daɗi, matar Aliyu tana ba da haƙuri. Sai kuma ta saka dariya. Ya amshi wayarta ya bincika, sai dai ya duba babu lambar Hisham. Ya kwafa, ya so a ce akwai lambar ya saka ta a blacklist. Washe gari da safe Hisham ya kira ya sanar da ita zai zo da maraice. Kamar ta ce kada ya zo, sai kuma ta ga gwara ta bar shi ya zo ta ba shi haƙuri fuska da fuska. Tana sane da zuwansa amma ta ci gaba da ɗinki, ba ta son ta yi kwalliya ta ɗauki alhakinsa. Wajen ƙarfe 4 na maraice Safiya ta leƙo tana sanar da ita zuwansa. Ta tsaya da taka keken da take ta ce da ita, "Ok, ya gaida Umma ne?" Safiya ta ce, "Eh, sun gaisa." Ta juya ta koma. Hairana ta janyo hijab ta zura, ta fesa turare mai sauƙin ƙamshi ta fita ba tare ta duba fuskarta a madubi ba. Ba ta son ta ɗauki alhakinsa, ya ga ta yi kyau ya ƙara faɗawa. Da mamaki Safiya take kallonta, ganin ta fito babu wani shiri ta ce, "Hisham na ce fa." Hairana ta ɗan kalle ta ta ce, "To sai aka yi me? Ina ce ba Aliyu bane ba, ballantana in zauna in mishi kwalliya." Safiya ta ce, "Au haba, ashe dai kina so kike kaiwa kasuwa." Hairana ta taso mata da faɗa, "Ki yi min shiru a nan." Safiya ta janyo wayarta tana faɗin, "Allah baki haƙuri Hajiya Hairana, matar Alhaji Aliyu, sannan kuma mamar Aliyu." Sai ta ji kalamin ya mata daɗi ta ce, "Na baki gida da mota." Safiya ta saka dariya tana faɗin, "Godiya nake matar Aliyu." A haraba gidan ta same shi an cika gabansa da kayan makulashi. Ta ja kujera da ke gefensa ta zauna tana faɗin, "Saukar yaushe?" Ya ce, "Tun ɗazu na zo na fara tsayawa na je wajen Umma muka sha hira." Ta yi murmushi ta ce, "Ai kai na wajen Umma ne, tana ɗasa da kai. Ina kamun ƙafa ne a wajen ta, kin yi kyau fa." Ya ƙarasa zancen yana kafe ta da idanu. Ta ɗan yi murmushi tana kallon kanta ta ce, "A haka ina ɗinki fa na zuro hijab na fito." Ya ware idanu ya ce, "Kenan baki tsaya kin yi min kwalliya ba bayan na sanar da ke zuwa na?" Sai kuma ta ji kunya ta sosai ta kama ta. Ta ce da shi, "Ina mai bayar da haƙuri. To babu komai, tunda ina so dole ne in biyayya." Sai da ta numfasa sannan ta ce, "Hisham, ina mai baka haƙuri amma." Shigowar motar Aliyu ne ya katse mata magana. Ko bakin ɗin kirki bai bai ya fito ya doso inda suke. Yana tafiya kamar mayunwacin zaki, a fusace yake kamar fusataccen zaki. Ya shiga tsakaninsu yana jifar Hisham da mugun kallo ce, "Me ya kaka wajen matata?" Hisham ya masa banza. Aiko ya kule ya daka mishi tsaya ce, "Uwar me kake a nan wai?" Hisham ya ɗago ya ɗan kalle shi ya ce, "Zance na zo wajen Hairana." Ali ya nuna mishi hanya ya ce, "Ka ɗauki waccan mashin naka ko keke yake ka fitar mana a gida. Banda neman magana irin na talaka, ka dubi daga sama har ƙasa, ta yi maka kamanni da matar talaka ne? Dube ta da kyau, kalar hutu ce, gidan AC da AC, ba gidan murhu da hayaƙi ba." Hairana ta dakawa Aliyu tsawa tana faɗin, "Aliyu, me haka ne? Wulaƙanci babu kyau fa, arziki da talauci na Allah ne." Aliyu ya ware idanu yana kallon ta da mamaki ya ce, "Hairana, akan wani talaka kike ɗaga min murya?"
Ta fusata ta kawo ya ta taso mishi da faɗa ta ce, "Eh, idan har zaka nuna wulaƙanci akan sa, ni kuma zan ɗaga maka murya. Saboda abin da ka aikata ba daidai bane ba." Hisham ya ce, "Ki rabu da shi." Aliyu ya taso mishi, "Kada ka sake mata magana, Hairana mallaki na ce." Hisham ya saka dariya ce, "Allura ce a cikin ruwa, mai rubo zai ɗauka." Dariyar da Hisham ya yi ta fusata Aliyu ya watsin karen mahaukaciya da teburin da ke a wajen. A take teburin ya yi gefe, kayan makulashen da aka jera suka tarwatse a ƙasa. Hairana ta yi baya da sauri. Lamarin Aliyu yana bata tsoro. Zafin kansa da saurin fushi ya yi yawa, musamman akan kishinta. Hisham ya shiga tsakani, Aliyu ya ture shi har sai da ya kai ƙasa ya zama 'yan boriya wajen a sanadin shan matarsa da ya. Hairana ta fusata. Ta nuna mishi motar shi da murya mai nuni da gargaɗi ta ce, "Aliyu, ka ɓace min daga nan." Aliyu ya tsaye ba da alamar motsa ya ce, "Babu inda zan je." Ta juya wajen Hisham ta ce, "Please, ka je, za mu yi waya." Hisham ya tsaye, ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo ta ce, "Please." Ya rausayar da kansa ya ce, "Sai kin yi min murmushi." Da ta yaƙe sai Aliyu ya ji kamar ya fashe. Hisham ya juya zuwa inda ya aje mashin ɗinsa ya tuƙa ya fita. Ta harare inda Aliyu yake ta ce, "Aliyu, ka bani mamaki matuƙa gaya. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ko da yake duk wanda ya yi da kyau kansa. Kuma idan ka fusata ni abin ba zai mana kyau ba fa." Magana ce ta yi mishi ta gugar zana. Daga haka ta juya ta shige ciki tana takaicin abin da Aliyu ya wa Hisham. Aliyu ya zauna da bas tare da dafe kansa yana mai da numfashi. Ya jima kafin ya miƙe ya shiga mota ya wuce ba tare da ya shiga ciki ba. Umma ta dube ta ta ce, "Har ya tafi?" Rana ta gyaɗa kai. Da yake gidan yana da girma shi yasa ba su juya abin da ya wakana ba. Safiya ta je ya ɗauko tire ta samu kaya a tarwatse a ƙasa. Ta tattara ta da tana tambayar Hairana abin da ya faru. Hairana ta ce babu komai, ta yi mata ƙarya. Ali ya fusatar da ita ba kaɗan ba, don abin da ya wuce gona da iri, sai dai abin da ya ɗaure mata kai shine zuwansa a daidai wannan lokacin, kamar da ya san da zuwan Hisham ko kuma ya samu labarin. Ta rasa ina ya san da zuwan Hisham. Wani tunani ya ɗarsu a ranta, ta miƙe zuwa ɗakin Safiya ta ɗauki wayar Little da ke caji. Kira ta gani wanda ya tabbatar mata da Little ne ya sanar da shi. A fusace ta koma bedroom ta kira shi ta yi mishi ta tas, ba ta yi mishi da sauƙi ba, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. "Aliyu, tarbiyyar da za ka yi wa yaron mu kenan, kana saka shi yana kawo maka gulmata, using him to spy on me. Me kake son koya mishi nan? Ina je ina gani za ka yi fatali da tarbiyyar da nake wa yaro na saboda kishin hauka da ka ɗauka wa kanka ka saka a cikin zuciyarka, haka kawai ka hana kanka zaman lafiya da kanka. Aliyu, kada ka sake ka fusata ni, idan na fusata abin ba zai mana kyau ba." Shi ma a sama yake ya biye mata, ta tsinke kiran tana share hawaye da suka zubo mata. Little ya shigo amsar wayarsa, ta janyo kebul ta tsula mashi, ta zauna da shi a ɗakin ta hana shi kuka. Ai dai sai ya zuru zuru. Bar mu tsaya a nan masu sauraro, sai mu tara a gaba. Idan Allah ya kai mu a cikin kashi na 12.